Siddabar ake yi, sai a nan gaba za a gane.
Wallahi ka san 'yan matan nan da aka sace a Kebbi, mai girma gwamnan Kebbi, Excellency Dr. Nasiru Kauran Gwandu, ai yayi magana. Gabannin za a sace yaran nan, awa 1 ya rage aka janye jami'an tsaro. Aka zo kuma aka sace yaran nan. Gwamna da kansa yake faɗi, gwamna mai albarka. To kaga kenan akwai lauje cikin naɗi. Sai a tambayi waɗannan jami'an tsaron da suke wannan area, maye dalilin da haka ta faru. Dole a kafa kwamiti, dole kuma a bincike su, maye dalilin da abin da ya faru. Kuma ka san Nuhu Ribadu ya taka rawar gani tun lokacin yana America game da shikan waɗannan yara, domin ya ba da shawarwari kuma an tantauna da shi da sauransu akan sako yaran nan. Alhamdulillah, Allah ya saka mishi da alheri. Don haka waɗannan 'yan mata, ni kaina na ga bidiyo ɗin waɗannan 'yan ta'addan suna faɗi, suna cewa ba abin da aka yi muku, suna cewa eh, ba abin da aka yi mana. An dake ku? A'a. Mun hana ku abinci? A'a, ba a hana mu ba. Don haka kun ga jiragen sama suna tafiya? Ice eh, sun gan su da yawa suna zuwa. An muku wani abu? Suka ce ba a yi mana kuma bai ce to yanzu za mu sake ku, za ku koma wajen iyayenku, amma ba dan wai soja ya zo ko wani abu ya zo ba. Ni ma na ga bidiyo din. To wannan kuma sai ka ɗauka akwai ayat tambaya cikin wannan abu, kuma akwai abu mai ruɗar da tunani, akwai kuma abu da zai sa ka yi dogon tunani game da harkar waɗanda suke cewa suna tsaro a Najeriya. Wa'inda na gaya maka akwai munafukai a jami'an tsaro, kuma sun mai da abin neman kuɗi ne, saboda ba don wani abu ba, sun san harkar tsaro da harkar addini, religions kenan, da kuma ita kanta harkar tsaro babu audit. Ka fahimta? To shi yasa zaka ga ta nan suke samu suke cutar da mutane, su waɗannan alakin abin yake hannunsu. Wanda yake muna fatan mai girma Nuhu Ribadu zai yi bincike akan wannan, muna fatan Bola Tinubu zai kafa kwamiti akan wannan. Amma na tabbatar maka, ni farin ciki na da Allah isa aka sako waɗannan yara lafiya suka koma wajen iyayensu, shi yasa ne wa mutanen Kebbi munna da farin ciki, muka miƙa godiyarmu ga Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan ne wa mai girma gwamnan Kebbi Dr. Nasiru Kauran Gwandu ne masa jaje. Allah Ubangiji kada Allah ya sake nuna mana. Su kuma 'yan siyasar da suke Kebbi suna so su yi amfani da wannan dama wasu ga cewa ko mutanen Kebbi za su zaɓe su, waɗanda suke opposition kamar waɗanda suke ADC ɗin nan. Sai na ga cewa a to ku ba ku da hali na gari, sai dai kun kara da sharri tukunna ko kun kara da irin wannan masifa, sannan kuna tunanin mutanen Kebbi za su zaɓe ku. To wannan shine abin da nake so in faɗa wa shi ɗan adawar da yake Kebbi, domin mutanen Kebbi ba mahaukata ba ne. Na ji ma saboda shirme irin nasa, wai EFCC ta gayyace shi, so ita ya faɗa wa duniya yake EFCC ta gayyace ni. A to idan EFCC ta gayyace ka, sai ka gaya duniya? Lokacin da EFCC take zargin ka da badakala, mai isa kai badakalar lokacin da kake kan madafin iko? Wannan abun tambaya kenan.
Ai wai ya gaya wa duniya cewar shi mai bin doka da oda ne, an gayyace shi kuma zai mutunta gayyata.
To wannan magana ta gaskiya, mai bin doka da oda ƙarya yake. Da ina bin doka da oda, da ba zai ci amanar abin da ake zarginsa a lokacin da yake minista na shari'a ba. Duk zancen banza ne. Wai shi yana ganin bala'i wannan ija hankalin mutanen duniya a tausaya masa, sannan ija hankalin mutanen Kebbi wai su zaɓe shi. Ai ƙarya kake, mutanen Kebbi ba za su zaɓe ka ba, ba uwar da ka tsinana musu a kujerar ka shekara 8.
Ai cewa yayi a cikin rubutun nasa ma, kwamanda, cewa yayi shi saboda yana yayi ƙugu da gaskiya, ya tattara dukkanin wani bayanai, ko da za a tambaye shi duk abin da za a tambaye shi na da hujjar gabatarwa, don haka yana farin cikin amsa gayyata EFCC. Me laifinsa?
Amma ya ce ina da hujja duk abin da za a tambaye shi da sauransu. Ai bai da hujja da abin da ya aikata a ofis ɗinsa. Mu ƙarara muna zargin sa da abin da ya aikata a ofis ɗinsa. Ƙarara muna zargin sa akan sai da kadarori na waɗanda aka kama lokacin Buhari. Muna zargin sa akan wata badakala da aka yi a wharf ɗin Port Harcourt. Sannan muna sake zargin sa akan yaransa da i kawo i zama shugaban EFCC. Duk muna zarginsa da wannan, mun san fayafayan kala-kala nasa, amma ba zai zo i ƙarya, i yaudara, Izo izancen banza ya ce wa mutanen Kebbi za su zaɓe shi ba. Na ji ma ana cewa an ce ka tara kuɗi, ɗan jarida ina tambayarsa, sai yake cewa Allah ne kawai yake abu ba tare da kuɗi ba. To kaga buri ya kama da mutum. Mutanen Kebbi ba mahaukata ba ne za su zaɓe shi. Mutanen Kebbi mutane ne masu hankali, mutane ne masu lura. Ba yanda za a yi idan kai ba hankakan takara ba ne a Kebbi, ga Dr. Nasiru Kauran Gwandu, ka zo ka ce za ka zaɓi Malami. Akwai wauta a tare da kai, ko kuma ya kamata ka je asibiti a duba ƙwaƙwalwarka, wataƙila ka samu taɓin ƙwaƙwalwa ko ka zama hankakan takara. Idan ka ce har ga Kauran Gwandu, kuma ka ce ga APC wacce take musu abu a zahirance, ta kare musu mutuncin 'ya'yansu, ta ba su ilimi, ta ba su magani a asibiti, ta zo ta ba su hanyoyi masu kyau a ƙarƙashin Nasiru Kauran Gwandu, ta ba su gudunmawa, ta zo ta empowerment ɗinsu, ka zo ka ce za ka ɗauki Malami da ba wata uwa da ya tsinana mutanen Kebbi, sai yanzu zai zo ya mai da su mahaukata, ya zo ya ce wai su zaɓe shi. Ai ka san wannan akwai rashin hankali kuma akwai son zuciya. Amma ina tabbatar maka, wallahi sai an ba shi kashi na siyasa a ward ɗinsa, sai an kada shi. Nasiru Kauran Gwandu, akwatin da i jefa Malami, sai Nasiru Kauran Gwandu ya je ya turmushe shi a akwatin. Haka a ward ɗinsa, haka kuma a local government ɗinsa. Mutumin da yake tafiyan nan fa da zai ADC, ciyaman ɗinsa na ward bai bi shi ba, ciyaman ɗinsa na chapter bai bi shi ba. Ai ka san Malami bai da halin arzikin da za a ce wai za a bi shi a siyasa. Ba leader ba ne na kirki, leader ne wannan muna zargin sa mayaudari ne, makaryaci ne a siyasa. EFCC, ki ci gaba da bincikensa sama da ƙasa, sai kun gano laifinsa. Kuma ya kamata idan kun kawo laifinsa ku kama shi, a je a kai shi kotu, a tabbatar da laifin da kuke zarginsa da shi. Don haka ka zo kana faɗa duniya EFCC ta gayyace ka, ina ruwanmu?
Amma ba bita da kulle ba ne aka fara wasu tsaffin jami'an gwamnatin da shi shugaban ƙasa marigayi Muhammadu Buhari ya tafiya da su ba?
Kowa Bita da kulli babu wanda ba a zaton cewa ina da laifi a tafiyar gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari. Babu wanda ba a zarginsa da laifi. Don haka menene na shari? Babu shari, babu zargi. Ina tabbatar maka cewa wallahi irinsu da irinsu Hadi Sirika da ije ifo wannan jirgi a Ethiopia, isa sitika ice jirgin Najeriya ne. To wannan ma zargi ne? Mutane ne maha'inta da suka samu lokaci shugaba Muhammadu Buhari baya magana, suka yi duk abin da suka ga dama.
Ta wuce, tunda kaga an kai shi kotu da iyalansa da duk wanda ake zargi, kaga shi zancen sai
Ai tukunna suna nan daga ƙarƙashin ƙasa gwamnatin Bola Tinubu take tatsar su. Kuma ya kamata a fito fili a ce mana mutane ne da suka ci amanar ƙasa, irin su Malami wanda yake tsaya wai takarar gwamna na gangan da gangancinsa. Saboda menene? Saboda bai da tunani a siyasa, bai da hankali a siyasa. Mutum ne shi ya ɗauka cewa siyasa shari'a ce, ballantana a ce wai san ne za a ji tsoronsa. Ɗan firamare a siyasa wallahi sai zo i baka ruwa, i baka kashi. Kuma za a ga inda za mu fito da yara, ƙananan yara, inda za su zo su ringa cin kwalar rigarka, suna taka rigarka a siyasa, suna maka hannun waƙa cika tashi. Ba dai ka shigo siyasa ba, za ka dandana. Rabon mutanen Kebbi ne ya zo. Idan ya baku abu, ku karɓe, dama naku ne, amma kada ku zaɓe shi, domin in kuka zaɓe shi wallahi sai kun gwammace kiɗa da karatu. Ƙauran Gwandu ai Kebbi tasa ce. Bayan ma ya yi 4 plus 4 ɗin, huɗu a tara da huɗu, sai ya sake sai da ɗan takara ya sake ci. Idan dai aiki da ba mutane girma da mutuntaka ita take ba da siyasa da wadata mutane da abubuwa, to Ƙauran Gwandu babu wannan isa ija da shi a jihar Kebbi. Kuma kai Malami, idan kana cin ƙasa ka kiyaye ta shuri. Don haka abin da za mu faɗa maka kenan.
Amma cewa aka yi a jihar Kebbin nan, matuƙar dai ba a jin tsoron ADC ɗin nan da Malamin shi kansa, me yasa gwamnatin da kuma jam'iyyar APC take ta magana ko da yaushe akan Malami da magoya baya da ake ganin suna dandazo dodo dodo don goya masa baya?
Magoya bayan sa, kasan akasarin su 'yan ta'adda ne, inda muke zargi. Akasarin magoya bayan Malami 'yan ta'adda ne. To shi yasa gwamnati ta zuba ido a kansu, saboda kasa da sa mutane masifa a jiha. Saboda kana ganin wannan abin da ya faru na yaran nan, wasu daga cikinsu sai murna suke yi, sun samu watan bango zai tsage, kadangare ya samu mafaka. To bangon ba zai tsage ba a ƙarƙashin gwamnatin mai girma Dr. Nasiru Kauran Gwandu, ballantana ku samu.
Duk ƙaryar maƙaryaci da ku da mai gidan naku, wannan barista ɗin wanda bai san abin da yake ba a siyasa, ƙarya kuke, ba za ku iya cin gwamnati a Keffi ba, kuma mutanen Keffi ba za su yarda da ku ba, domin kowa ya san maha'inta ne.
To amma kwamanda, misali kan.